To, assalamu alaikum jama'a dai, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kuma kasancewa tare da ni Shuraihu Usman a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya. Littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan dai kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Bayan Sarki Ƙurungu da jama'arsa sun ci sun ƙoshi daga wannan gida sun natsa, sai Sarki Ƙurungu ya miƙe kamar an tsikare shi da tsinin mashi, ya zare takobi. Baki ɗaya dakarunsa ma suka miƙe, kawai sai ya kama tafiya ya nausa kudu a cikin duniyar aljannu, dakarunsa suna biye da shi taku bayan taku. Su tsuntsundama cikin duniyar aljannu. Lokacin da Sarki Ƙurungu suka tsinci kansu a duniyar aljannu, sai komai ya canza musu, domin komai na daban ne, hatta sararin samaniya da ƙasa sam ba irin na duniyar mutane ba ne. Baki ɗaya sama ta rikice, duniyar ta riƙa juyawa tamkar ƙwallo, sama ta yi jajawur kamar za a yi ruwan sama. Kamar za a yi ruwan wuta. Kwatsam sai wasu jajayen aljannu masu dogon baki su biyu suka bayyana, irinsu ɗaya amma da alama mata da miji ne. Namijin aljanin wanda ke da hannu shida, kowanne hannu yana riƙe da jan takobi mai feshin wuta. Aljani ya dubi Sarki Ƙurungu ya daka mai tsawa ya ce, "Ku 'yan adam masu tsananin tsaurin rai da kuma girman kai haɗi da jiji da kai. Kun baro duniyarku ta mutane kun taho nahiyarmu ta aljannu domin wani buri naku wanda sam ba zai cika ba. Lallai kun kawo kanku maƙabartarku domin baki ɗayanku a nan za ku mutu." Ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta, matarsa ita ma ta taya shi. Ran Sarki Ƙurungu ya ɓaci, ya kwarara ihu wanda sai da aljanu biyun nan suka daina dariya suka fuskanci Ƙurungu da dakarunsa. Nan fa aka fara kallon kallo, sai aljannun nan suka afka wa Sarki Ƙurungu da yaƙi. Nan fa yaƙi ya ɓarke mai firgitarwa gami da ba da tsoro. Tabbas aljannun nan hatsabibai ne na gaske, domin sai da suka hallaka fiye da rabin dakarun Sarki Ƙurungu. Domin amfani suke da dogon bakinsu su kafa a jikin mutum, take suke tsotse jinin jikin ɗan adam ya koma ƙasusuwa. Ko da haka kuma suna amfani da hannayensu wajen nan fa wayannan aljannu suka afka wa rundunar Sarki Ƙurungu. Nan fa yaƙi ya ɓarke mai firgitarwa gami da ban tsoro. Tabbas aljannun nan hatsabibai ne na gaske, domin sai da suka hallaka fiye da rabin dakarun Sarki Ƙurungu. Amfani suke da dogon bakinsu su kafa a jikin mutum, take suke tsotse jinin jikin ɗan adam ya koma ƙasusuwa. Ko da haka kuma suna amfani da hannayensu guda shida suna hallaka dakarun Sarki Ƙurungu. Hankalin Sarki Ƙurungu ya tashi, ya kwarara ihu, ya jefar da takobinsa, ya durƙusa ya daki ƙasa. Take wata sharɓeɓiyar wuƙa ta bayyana a hannunsa, ya miƙe gami da kwaɗa kururuwa, ya fuskanci aljannun nan da masifaffen yaƙi. Take ya takura su, ya ƙuntata su cikin ƙunar rai da baƙin fusata, ya zabga matar aljanun nan takobi a dogon bakinta. Tsananin zafi da azaba sai ga ta kwarara ihu ta yi sama ta baje a ƙasa matacciya. Ayyo, lallai tsiya ta auku kuma masifa ya wakana. Aiko da aljani ya ga matarsa a ƙasa kwance babu rai, sai ya yi kururuwa, ya durƙushe bisa gwiwowinsa a gaban gawar matarsa, ya rungumo ta, ya fashe da kuka mai tsanani, sai da ya ɗau tsawon lokaci yana rusa kuka. Can ya yunƙura ya miƙe ya kwarara ihu gami da ƙara wanda sai da dajin nan ya hargitse, duwatsu suka amsa, namun daji suka yi ta kansu. Ya girgiza takubbansa guda shida ya yi kan Sarki Ƙurungu da dakarunsa. Dakarun Sarki Ƙurungu suka yi kan aljani, sai Sarki Ƙurungu ya musu tsawa ya ce, "Ku dakata." Baki ɗaya suka tsaya, ya dube su ya ce, "Ai babban goro sai magogin ƙarfe. Lallai wannan yaƙi ya fi ƙarfin yaro sai dai baban yaro." Take suka koma da baya, shi kuwa ya kurwa ya falfala da matsanancin gudu ya tunkari jan aljani, suka yi wata haɗuwa ta hatsariban mayaƙa, haɗuwa irin ta mutum da aljan. Ho ho, nan fa suka kacime da yaƙi. Tabbas ruwa ba tsaran kwando ba ne, domin jan aljani ya fi ƙarfin Sarki Ƙurungu nesa ba kusa ba. Domin tsananin masifa da bala'i sai da aljani ya gurfanar da Sarki Ƙurungu bisa gwiwowinsa, ya kece dariya, ya ɗaga takobi da niyyar tsinke kan Sarki Ƙurungu.
Dakarunsa suka fashe da kuka, shawara ƙiris takobin ta sauka a wuyar, sai ya yi wani yunƙuri game da wani irin miƙewa, ya yi wuf ya sunkuci aljani duk girmansa da faɗinsa, sai da ya sama da shi ya yi juyi da shi sannan ya cilla aljani sama. Aljani ya wani wurkita game da juyi a sama, ya juyo ya kan Sarki Ƙurungu. Sarki Ƙurungu ya kece da dariya, ya saɓi sambatu game da kalaman tsafi, ya nuna aljani da hannu yana dandama yana hanhama. Take wani haske riski jikin jan aljani ya yaɗa duk sassan jikinsa. Take aljanin nan ya kama kurma ihu game da kururuwa, sassan jikinsa ya riƙe kekkecewa yana yagewa falle-falle, ya ɗaiɗaice a sararin samaniya. Nan tarihinsa ya ƙare. Sarki Ƙurungu ya ɗaga hannaye sama ya kurara ihu ya kama sambatu yana yi wa kansa kirari yana cewa, wane mutum, wane aljan, lallai na shigo duniyar aljannu kuma sai sun aminta da mulkina. Sarki Ƙurungu mai duniya, tabbas sai na mallaki sarƙar daraja. Ya dubi mutanensa ya ce, ku zo mu je abokan tafiya. Take ya gaba, su kuma suka rufa masa baya suna masu yi masa jinjina. Fara tafiyarsu kenan sai suka ji an ƙyalƙyale da wata shu'umar dariya bayansu. A tare suka waiga, kawai sai suka ga matar jan aljanin nan ta miƙe tana sheƙa dariya. Ta wani Sarki Ƙurungu ta ce, kai namijin duniya, lallai kai gwarzo ne kuma ba ƙaramin shu'umi ba ne. Tabbas kai nasarar kashe mu ni da mijina. To amma ka sani san ba za ka iya riskar gidan tarihi ba inda aka ajiye sarƙar daraja, domin akwai miyagun tarkuna da hatsabiban halittu daga miyagun halittun aljannu. Lallai ba za ka iya ƙetare haɗarin da ke gabanka ba. Tabbas kai da tawagarka mutuwa za ku yi. Ta kece da sannan ta faɗi ƙasa ta kama da wuta ta ƙone ƙurmus. Sarki Ƙurungu ya dubi dakarunsa ya ce, lallai za a yi yaƙin duniya tsakanin aljannu da mutane. Sarki Ƙurungu dakarunsa guda 233 suka dirfafi gidan tarihi wanda ke da mugun tsaro da haɗarurruka masu haɗarin gaske. Tun da suka fara wannan tafiya sai masifu da bala'i'ika suka shiga afko musu daga miyagun aljannu da miyatattun dabbobi. Tabbas Sarki Ƙurungu sun zama su ma tamkar aljannu, domin sun ture kuma sun kafe. Lallai sun ja daga, babu abin da zai sa su juya da baya, kuma babu mai tsayar da su. Tashin hankali, duk wani aljani ko dabba da ya tare musu hanya ko ya gifta ta gabansu to ko ya zama tarihi. Haka suka ci gaba da baƙin gumurzu suna wuce haɗarurruka, suka yi kaca-kaca suka koma tamkar dodanni a wannan tafiya mai taken tafiyar ajali. Sai da aka kashe dakarun Sarki Ƙurungu 120 ya zamo shaura dakarunsa 113. Suna cikin wannan hali ne sai suka isa wani fili. Suna shiga wannan fili sai komai ya tsaya, aka daina kawo musu hari daga aljannu da miyagun dabbobi. Ko da Sarki Ƙurungu ya ji komai ya tsaya, sai ya yi umarni da a ƙarasa wata ƙatuwar bishiya. Wayyo, wuya ta yi wuya, domin ai ma kafin a ƙarasa tushen bishiyar nan ai mutane 10 daga cikin dakarun Sarki Ƙurungu sun faɗi sun mace. Da ƙyar dakaru 100 da ƙwaya uku suka ƙarasa tushen bishiyar, take suka baje a gurin kamar matattu. Ko zama Sarki Ƙurungu bai yi ba, sai ya himmatu wajen yi ma dakarunsa magani. Sai da ya tabbatar ya yi musu magani kuma sun dawo cikin hayyacinsu har sun kama cin abinci, sai ya koma gefe ya kama yi ma kansa magani. Bayan wasu 'yan lokuta sai Sarki Ƙurungu ya ce, ya ku jama'a ta, lallai za mu kwana a wannan guri don mu samu cikakken shiri, domin gobe mu fuskanci bala'i na gaba. Kayya! Da Sarki Ƙurungu ya san abin da ke shirin aukuwa a wannan wuri, to da tuni sun daɗe da barin gurin. Kwatsam sai da kowa ya saki jiki, wasu daga cikin dakaru har sun fara sharar bacci. Kawai sai ƙasan gurin da suke kai ta fara zullo tana wani girgiza. Baki ɗaya Sarki Ƙurungu dakarunsa suka miƙe sai kama inda inda game da wulwula. Kawai sai ƙasan ta rufta da su ƙasa baki ɗaya suka yi ƙasa, sai ga suka ɗauki tsawon sa'a 10 kafin su kai ga ƙasa. Suna dira sai suka sha mamaki game da shiga tashin hankali da kuma firgici. Ba komai ya sanya su cikin tashin hankali da firgici ba sai ganin sun tsinci kansu a wani makeken gari na aljannu. Gari ne da ke ɗauke da manyan gine-gine da dogayen duwatsu marasa kan gado. Ga aljanu masu munanan siffa, wasu da kawuna uku, wasu da huɗu, kai halittu dai marasa kan gado. Kuma wani abin da ya ƙara ruɗa su shine babu wanda ya kula su, tamkar aljannun ba sa ganin su. Ko da Sarki Ƙurungu ya ga haka sai ya sha jinin jikinsa ya ce da dakarunsa, lalle kowa ya kula, kamar yadda aljannun nan ba su kula mu ba, lalle mu ma kar mu kula su.
Sai ya wuce gaba, dakarunsa suka rufa masa baya. Suka dinga keta jama'ar aljannu, babu mai kula wani, suna tafe suna ganin abubuwan ban mamaki, domin sai ga ƙaton aljani ya kai girman bishiya amma uwarsa ta goya shi a baya, ko kuma yana shan mama. Ko ga kyanwa na tuya ƙosai ga ɓerarraki suna ta saya. Sarki Ƙurungu ya ci gaba da gargaɗinsu a kan kada wani ya kuskure ya dariya ko kuma kada wani ya taɓa wani abu a wannan tsinannen gari. Suna cikin tafiya sai suka isa wani fili cike da kyawawan 'yan mata tsirara haihuwar uwayensu suna ta tikar rawa. Nan fa dakaru suka shiga da ganin wayannan 'yan mata, domin ko wayannan 'yan mata kyawunsu kan iya ruɗan mutum ya shiga cikin wani yanayi. Sarki Ƙurungu ya daka mun tsawa ya ce, lallai za ku halaka, tabbas in har kuka kusanci matan nan to kuwa masifa mai tsanani za ta afka mana. Kaico, ai tuni wani jarumi ya rungumi wata budurwa ya sama da ita. Ayyo, ai sai ta yi wani ƙaraji, ta yi girgiza, ta ƙara tsawo, ta yi faɗi, ta hangame baki, ta lankwame jarumin nan gaba ɗaya turka shi. Nan fa yaƙi ya ƙullu baki ɗaya. Aljannun wannan birni sama da miliyan 100 aljannu da miyagun dabbobi suka kewaye Sarki Ƙurungu dakarunsa, suka sanya ta a tsakiya suna yunƙurin afka musu. Sarki Ƙurungu ya ɗaga murya ya ce, ya ku dakaruna, lallai ku sani a halin yanzu muna a tsakanin mutuwa da rayuwa. Lallai ba za mu iya yaƙi da waɗannan aljannu ba, haka kuma ba za mu yadda su kashe mu ba. Lallai ku gyara makamanku, ku shirya shirin yaƙin ceton ranku. Duk da sun kewaye mu ta ko'ina, to ina tabbatar muku sai na buɗa mana hanya mun fita. Lallai za mu yi yaƙi ne hannu da ƙafafuwa. Ya daga murya ya ce, fatan kun shirya. Baki ɗaya suka amsa mishi. Ya kalli dakarunsa ya ce, duk inda na sanya ƙafata to ina cirewa, lallai ku tabbatar kun bai da naku ƙafafuwan a wannan waje. Suka jinjina makamansu, suka karci ƙasa, alamun sun ji kuma sun yadda. Sarki Ƙurungu ya kwarara ihu, ya kalli kudu, ya danna kai gatarinsa a hannu, ya afka ma aljannu da sara da suka. Nan fa yaƙi ya ɓalle tsakanin aljan da mutane, da masifa da bala'i. Sarki Ƙurungu ya fasa hanya, ya tarwatsa aljanu, ya fita a guje. Nan fa dakarunsa suka rufa masa baya. Amma dakaru 73 ne kawai suka samu damar binsa, tuni aljannu sun yi kilishin 30. Nan fa aka kasa tsere tsakanin aljannu da mutane, tsananin gudu har suna ɓacewa ta ko'ina aljannu ne ke ɓulɓulowa sama da ƙasa. Kai, da haka fa Sarki Ƙurungu jama'arsa suna gudu ne suna yaƙi, tirka shi. Baki ɗaya garin nan ya hargitse, ya dagule, jini ko ta ina kwarara yake yi. Ko da Sarki Ƙurungu ya waiwayi dakarunsa sai ya ga shaura 33. Kaf kafin ya magana ma an ƙara kashe 10, shaura 23. Ho ho, ai sai ya yi kururuwa ya ƙara fita a guje, ya nufi wani ƙaton gida ya shiga. Sai dakarunsa 13 ne kaɗai suka samu damar shiga. Sai kawai ya kama surƙulle yana karanto sirrikan tsafi. Ɓat, sai gidan nan ya ɓace. Aljannu suka shiga da wurwura suna neman gidan a cikin gida kuma. A cikin gida kuma Sarki Ƙurungu ya dubi dakarunsa ya ce, lallai tsugunna fa bata ƙare ba, domin nan da cikar sa'o'i 5 surƙullen da na yi zai karye, gidan zai bayyana. Jama'ar aljannu, dama ɗaya gare mu, tabbas akwai ƙofa ɗaya da ita ce kaɗai za mu fidda kanmu kuma mu tsira daga wannan tsinannen gari. Tabbas hanya na cikin wannan gidan, amma gano ta daidai yake da neman koren jaki mai ƙaho. To, ni ma a nan nake ce muku mafita ɗaya ne a nan, shine in huta da wannan karatu, in bi lafiyar kafet ita. A nan za mu dasa aya a cikin karatun littafin Yaƙin Duniya, littafi na biyu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda Dishireh Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Fatan an ƙayatu da wannan ƙayataccen ƙasaitaccen littafi na yaƙi na marubuci Ismail. Kada dai a manta, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba sai su yi danna subscribe, kana su danna alaman ƙararrawa, domin fa a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi ko wani ƙayataccen shiri ko wani daga cikin shirye-shiryenmu ana ringa sanar da su. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.